Hey turƙash, lalle babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Zafin Nema, domin fa a yanzu haka iyayen Sanda sun riga da sun kawo kuɗin auren Salma. Wannan shi dalilin da yasa Salma ta samu wato mahaifiyarta kan cewa wato a gaya wa mahaifinta kan cewa fata son wannan aure, sannan fata ƙaunan wannan aure, domin tunda take bata taɓa jin wato tana ƙaunar Sanda ba. Saboda haka a tsayar da maganin wato wannan aure nasu idan har ba a so ta shiga cikin mawuyacin hali. Sannan kuma yes, ba mu sani ba ko mahaifiyar nata wato za ta gaya wa a mahaifin Salman. Amma dai a yanzu haka akwai gagarumar cakwakiya sanadiyar fa already Mira mun ga dukan alamu ya nuna da cewa ta fara wato son Ilu. Kuma lalle babu shakka Ilu fa yanzu haka ba manta ba a ƙauyen Tinga yana da wato mata Saude, duk da dai wato ana mai wasa da hankali da wannan wato mata tashi. A taƙaice dai Isa mahaifin Saude yana mai wasa da hankali, kuma a yanzu haka Isa mahaifin Saude baya son wato zaman Saude fa da Ilu. Wannan shi dalilin da yasa yake iya bakin ƙoƙarin sa wajen ganin cewa ya raba wato wannan aure. Sannan wannan shi dalilin da yasa Isa fa ya je wato ya jame da su Matu da kuma su Alhaji Dangana domin a kawo ƙarshen su Rabe da su Ilu. Gashi kuma a yanzu haka wato Mira, wanda ta kasance ita 'yar birni ce, ba ma ta iya zaman ƙauye ba, so ta fara nuna kan cewa tana son Ilu. Sannan kuma a yanzu haka da wato suka je wajen nata, lalle mun san da cewa ta gaya wa Rabe kan cewa ya ba su waje domin fa tana so za ta yi magana da wato Ilu ne. A yanzu dai haka shi abin da Rabe yake gudu shine kada a sake wato a ci amanarsa a ɓangaren da ya shafi kasuwanci. Shi kuma a yanzu haka already Rabe fa bai san da cewa wannan yarinya tana son Ilu ba ne, domin amma mun san da cewa daga baya zai iya sani, domin babu abin da wato Ilu zai ɓoye wa Rabe. Sannan shi ma Rabe babu abin da zai iya wato ɓoye wa Ilu. Sannan kuma wayannan takardu nasu na kwangila wato da suka siya, Sammani fa ya riga da ya ce zai nemo wanda zai siya wayannan takardu. Amma lallai babu shakka dole doliya a fito da duk wani mutum wanda ya nemo wato mutanen da za su saya wayannan wato takardun kwangila. So ba mu sani ba shin za su ɗauka mai alƙawari akan cewa za su sallame shi ɗin ne ko kuma yaya. Amma abin da muka sani shine Rabe da Ilu suna da matuƙar kyauta. So ko da bai faɗi haka ba, mun san da cewa za su iya wato sallaman nashi. Mira ta riga da wato ta kira 'yan sanda, sannan ta sanar da 'yan sanda kan cewa fa tana matuƙar wato ƙaunar Ilu, sannan kuma za ta iya auren sa a kowane lokaci. Sai dai kuma abin da wato wannan 'yan sanda ta gaya mata shine fa ita 'yar birni ce, sannan kuma shi Ilu ɗan ƙauye ne. Saboda haka idan har wato ya aure ta ya mayar da ita wannan ƙauye, ba za ta iya zaman wato ƙauye ba. Sannan shi kuma gashi asalinsa ɗan ƙauye ne, kuma dole dole daga ƙarshe wato zai koma wannan ƙauye. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka Mira ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta sama wa Rabe da su Ilu wato wani babban sana'a wanda za su kama samun kuɗaɗe masu kauri. Kuma dukan alamu yana nuni da cewa fa sana'a ne wato ta nema musu, kaman wato sana'ar da ya shafi siyar da sololi da kuma dai wato sauransu. Sannan a mun san da cewa a ƙauyen Tunga, in ba ku manta ba, lalle babu shakka su Alhaji Dangana, Mato da dai wato sauransu a yanzu haka ba su da wani ƙuduri akan su Rabe da su Ilu face su ga cewa wato sun kasara su Rabe da su Ilu, Rabe da su Ilu sun dawo matsiyata. Shin idan har wannan wato yarinya ta bayyana wa wato Ilu kan cewa tana son, shin Ilu zai aminta ko kuma ba zai aminta ba? Wannan shine abin da bamu sani ba. Abin da muka sani guda ɗaya ne shine Ilu fa yana da wato mata wanda yake matuƙar ƙaunarta, sannan gashi ma ya riga da ya aure ta, tana zaune wato a gida. So saboda haka sanadiyar Saude zai iya aminta ko kuma ba zai aminta ba. Amma maganar gaskiya, idan har ya amince da wannan mata sannan kuma wato suka fara soyayya, mun san da cewa ya ci amanar Saude, domin fa Saude iya wahala iya rintsi tana tare da shi duk yadda za a je a dawo. Mun san da cewa Saude ba ta juya mai baya. So saboda haka yar amana ce Saude, mu ma ba ma tunanin cewa wato Ilu zai ci amanata. So amma ba mu sani ba me zai je dawo. Sannan kuma a yanzu haka Salma fa ta ga wato Rabe duk rintsi duk wahala idan har wato ya kasance yana tsoron Sanda, so saboda haka shi ma ya je ya zama sojan nan, sai dai ya je ya zama soja domin ya zo wato su yi gadaga tare da Sanda su yi faɗa. Amma fa ita ba ta son Sanda. Idan har ya kasance akwai abin da yake tsoro a tattare da Sandan, to lalle babu shakka tana ba shi shawara kan cewa shi ma dole dole ya tafi wato soja, kuma ya zama soja, sannan kuma ya zo wato ya kara da wato wannan bawan Allah Sanda, domin san da cewa yanzu haka wato Rabe fa abin da kaɗai yake tsoro kenan game da Sanda, sanadiyar soja ne shi. Sannan kuma mun san da cewa ya riga da ya biya su wato wayannan kuɗaɗe da suka kashewa Salma. Saboda haka wannan shi dalilin da yasa ya musu magana kan cewa su fita daga sabgar Salma gaba ɗaya. Idan har ya ƙara wato ganin su a sha'anin Salma, ransu zai ɓaci. Sannan kuma daga ƙarshe ma wato ya kora su Kaduna kan cewa su bar wannan gari, kada su nemi kuɗi a wannan gari, sanadiyar wato baya son Rabe da wato Salma su kama haɗuwa. Gashi kuma a yanzu haka Sanda ya riga da ya zo har wajen wato Salman, kuma babu shakka Salma fa ta fara wato juya mai baya. Ashe kyautan da take karɓa ma a wajensa kwanakan baya, ashe ba wai ita take son kyautan ba, tana karɓa ne domin iyayenta su ji daɗi, amma ba wai da san ranta take karɓan wato wa'annan kyauta ba. Babu ta yadda za a yi already wato maƙiyinka ya zama masoyinka. Yes, wannan haka ne a ko'ina. Saboda haka, me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa cikin wannan ƙayataccen shiri? Muna matuƙar godiya. Idan muka zo ƙarshen shirin, sai mu ƙara jami'a da ku a cikin wato wani sabon bidiyon. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu.